Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Himma Rediyo, alfaharin manoma, alfaharin baki ɗaya, kan mita 91.1 a zangon FM. Farko muhimman kanin labaran, inda a cikin labaran za ku ji cewa gwamnatin jihar Katsina ta haramta yin noma akan burtalai da hanyoyin da shanu ke bi domin zuwa kiwo daga damunar bana. Ma'aikatar noma da samar da abinci ta tarayya ta bullo da shirin kiwon lafiya, wato shirin kiwon lafiyar ƙasa ga manoman yankin Arewa. Shugaban ƙasa ya umarci ministan babban birnin tarayya da ta gyara tsohuwar ma'aikatar noma da sabuwar ma'aikatar kiwo. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Abubakar Dahiru ya kasa ke tare da kuta cikin shirin labaran safe na Himma Rediyo na yau Alhamis 26 ga watan Satumba shekarar 2024, daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Himma Rediyo, alfaharin manoma, da ke yada shirye-shiryenta kan mita 91.1 a zangon FM. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Abubakar Dahiru ya kasai. Gwamnatin jihar Katsina ta haramta yin noma a kan burtalai da hanyoyin da shanu ke bi a faɗin jihar. Sakataren gwamnatin jihar ta Katsina, Abdullahi Faskari, ne ya bayyana hakan a ziyarar da ya kai yankin ƙaramar hukumar Mai Aduwa. An bayyana cewa rangadin ya biyo bayan rahotannin da makiyayan suka samu kan cewa hanyoyin da suke kiwo bisa ƙa'ida manoman sun yi shuka a kan su da ke wasu ƙananan hukumomin jihar ta Katsina. Hakan ya sa aka gayyaci makiyaya da manoman zuwa wani taro domin tattaunawa kan lamarin, musamman ma kan wani ɓangare na hanyar shanun da ke kan hanyar zuwa jamhuriyar Nijar. Baya ga batun hanyoyin shanun, rundunar ta binciki rahotannin da ake samu na kutsawa dazuzzukan yankin, inda aka ce ana noman sama da hekta 70,000 ba bisa ƙa'ida ba. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya ya rawaito cewa tawagar masu binciken ta kuma ziyarci karamar hukumar Zango, inda aka nuna damuwa kan yadda ake mai da filayen dazuka zuwa gonaki. Haka zalika, hukumar ta kara da cewa za a ci gaba da gwamnati za ta ci gaba da ƙoƙarin magance rikice-rikice, inda aka shirya ziyartar wasu ƙananan hukumomi da suka hada da Kaita, Mashi, inda aka samu saɓani irin wannan akan ƙudurin gwamnati na magance rikicin manoma da makiyayan, da ya nuna burin gwamnati na samar da zaman lafiya tare da tabbatar da cewa an kare hanyoyin kiwo da gandun daji. To yanzu kuma sai rahotonmu na ko kun san, inda a yau muka yi duba akan ire-iren shinkafa da yadda ake shuka ta a gonaki. Kamar yadda za ku ji daga cikin wannan rahoto na ko kun san na wannan lokaci. To da fatan za a yi mana afuwa na rashin kammaluwar wannan rahoto na ko kun san, sai a tara da mu a labaranmu na gaba. A nan kuma ma'aikatar noma da samar da abinci ta tarayya ta bullo da shirin kiwon lafiyar ƙasa ga manoman yankin Arewa da nufin ba su ƙarfin gwiwa wajen sauya salon aikin noma wanda zai kai ga samar da noman abinci mai inganci mai kuma ɗorewa da kuma samun riba a faɗin ƙasar nan. Ƙaramin minista Dr. Aliyu Sabi Abdullahi ne ya bayyana hakan a wajen wani taron wayar da kai na kwanaki 2 da ma'aikatar ta shirya wa manoman yankin Arewa da aka gudanar a Kano a ranar Laraban makon nan. Abdullahi, wanda ya samu wakilcin darakta mai kula da harkokin ƙasa da noma da sauyin yanayi na ma'aikatar, ya ce makasudin wayar da kan manoman shine faɗakar da manoma da ilimin da ake buƙata kan yadda za a ci gaba da ɗorewar filayen noma domin samun wadataccen abinci. Ministan ya bayyana cewa a cikin kwanaki biyun da masu ruwa da tsaki za su yi, za a horar da manoman kan hanyoyin zamani na inganta yanayin noman ƙasa kafin shuka, Ya ci gaba da cewa ma'aikatar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin an samar da ingantaccen ilimi a faɗin ƙasar nan da nufin cimma manufofin da aka sanya a gaba. To kada a sha'afa, labaran na safe na zuwan muku daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Himma Rediyo, alfaharin manoma, alfaharinmu baki ɗaya, da ke yada shirye-shiryenta kan mita 91.1 a zangon FM. Za ku iya bibiyar mu ta adireshinmu na yanar gizo-gizo a www.himmaradiotv.com ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta, wato Facebook, TikTok, Instagram a Himma Radio a kan mita 91.1 a zangon FM. A dakace mu. To madalla, barkanmu da labaran za su dora. A nan shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya umarci ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ta hannun hukumar raya babban birnin tarayya da ta gaggauta gyara tsohuwar ma'aikatar noma da sabuwar ma'aikatar kiwo. Shugaban ya bayyana hakan ne bayan wani rangadi da ya kai ginin ma'aikatar da ke tsakiyar babban birnin tarayya Abuja da kuma aikin gina kasuwar Kugbo ta ƙasa da ƙasa da ke kan hanyar Abuja zuwa Kebbi a ranar Laraba. Yayin da yake jawabi ga manema labarai bayan kammala binciken, ya bayyana aikin a matsayin aikin gaggawa, kuma za a gayyaci kamfanoni don tantance gine-gine tare da tabbatar da noma abinci mai ɗorewa. Shugaba Tinubu ya kuma umarci ma'aikatar kula da ci gaban ƙasa da ta rusa gine-ginen da ke daƙile hanyar da ke kan hanyar zuwa kasuwar kusa da kasuwar ƙasa da ƙasa ta Kugbo daga Mpape. A nan manoman ƙasar nan da ke da yawa a nahiyar Afirka na sa ran samun girbi mai yawa a wannan shekara, amma filayen da aka fuskanci ambaliyar ruwa a inda ake noma gyada da sauran kayan lambu da shinkafa sun mamaye, yayin da ambaliyar ta shafi dabbobi daga kaji zuwa shanu. Ambaliyar ruwan, wadda ta taso daga Gini da ke gabar yammacin Afirka zuwa Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya mai nisan mil 2,000 zuwa gabas, ta ƙara dagula matsalar ƙarancin abinci a yankin. Tuni mutane miliyan 55 ke fama da tsananin yunwa saboda rashin tsaro da kuma yanayi mara kyau. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya yana ƙara taɓarɓara yanayin samar da abinci a yankunan Afirka. Ƙungiyar ta yi ƙiyasin cewa an yi asarar kusan tan 856,000 na amfanin gona bisa matsakaicin yawan amfanin gona na ton 1.5 na abincin da ake nomawa a kowace kadada a kan ƙasa mai cike da ruwa. Kusan rabin al'ummar Najeriya, sama da miliyan 200, na fama da matsanancin talauci, kamar yadda alƙaluman gwamnati suka nuna. Kuma farashin kayan abinci ya riga ya hauhawa da kashi 37.5 cikin 100 a kowace shekara. Hukumar ta ce jihohi 11 da ke gabar kogin Benue na fuskantar haɗarin ƙara ambaliya saboda fitar ruwa daga madatsun ruwa ta Lagdo da ke makwabtaka da ƙasar Kamaru. To ga alama da haka ne labaran Himma na safiya na wannan lokaci ya kammala, sai dai kun mai sallama zan tuso muhimman kanin labaran.
Inda a cikin labaran aka ji cewa gwamnatin jihar Katsina ta haramta yin noma a kan burtalai da hanyoyin da shanu ke bi daga damunar bana. Ma'aikatar noma da samar da abinci ta tarayya ta ɓullo da shirin kiwon lafiyar ƙasa ga manoman yankin Arewa. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya umarci ministan babban birnin tarayya da ta gyara tsohuwar ma'aikatar noma da sabuwar ma'aikatar kiwo. A madadin Sumayya Abdullahi da Saudat Idris Abdullahi mai hasashi da Zainab Adam Yusuf da suka tattara labaran har ya zo gare ku, Ashiru Umar shine editan da ya tace labaran. Abubakar Dahiru ya kasai a madadin Sunusi Abdulrahman Dan Talata Fage da Baba PA da suka yi ɗawainiyar sada mu da ku ta kafofinmu na sada zumunta da kuma Zainab Adam Yusuf da ta sada ni da ku, nake cewa sai an jima.